Hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi hasashen cewar za a samu ɗaukewar ruwa na dogon lokaci, inda ruwan za su riƙa sauka loto-loto a cikin wannan wata na Yuni da muke ciki a wasu jihohi bakwai na ƙasar nan, ciki har da jihar Zamfara. Wannan hasashe dai a iya cewa ya tabbata, kasancewar duk da makonnin damina sun miƙa, har yanzu da dama daga cikin manoma irin suna ƙwarya waɗanda suka yi shuka kuma mafi yawanci bata fito ba saboda rashin sanyi.
Mun samu itila'i don abubuwan yau da gobe, ka isko wani wuri da ruwa, wani wuri ba ruwa. Don yanzu haka ala wacen taki da komai domin babu sanyin da za a zo a yi shuka.
Matsalar nan ta rashin ruwa ita ɗai ce muka gani. In yanzu Allah ya dawo da ruwan sama, insha Allah duk abin da annan yana warwarewa.
Yanzu kaga gero muka shikka, shi gero kowane lokaci duk wahalar da ya sha to zai miƙe. Amma irin su waken gala, irin su masara, su suna samun matsala, dole sai ka sake shikka.
Manoman waɗanda ke cike da damuwa kan wannan lamari sun bayyana fargabar cewar idan dai har wannan al'amari ya ɗore, to akwai yiwuwar za a samu gagarumar matsala ɓangaren samar da abinci a kakar bana, la'akari da cewar ko baya ga matsalar rashin ruwan, gonaki da dama ba za a samu noma su ba saboda matsalar tsaro da ake fama da ita yanzu haka a wannan jiha.
Domin yanzu idan har ta kai irin haka, to abincin gaskiya wanda muke tunanin matsalolin aka samu na rayuwa, tsadar rayuwa, to zuwa baɗi ba mu san wanda za mu kusantar rayuwarmu ba.
Duk da yake hasashen ya nuna za a ci gaba da samun ruwan sama fiye da kima a waɗannan jihohi cikin watan Yuli da Agusta, masana sun shawarci manoma kan abin da ya kamata su yi, daga ciki har da shuka iraruwa masu saurin yi.
Wanda duk ya samu iri ya yi amfani da shi ingantacce, to ya kore kashi 50 cikin 100 na matsalar nomansa. Wanda kuma ya samu ya yi amfani da abin da zai gyara ƙasarsa, to shine zai iya samun ainihin riƙe damshi wanda yake ko da ɗan ruwan sun ɗan ɗauke, to akwai ɗan damshin da su ainihin kayan gonan za su ta rayuwa da su.
Yayin da malaman gona suka jaddada mahimmancin samo iraruwa daga ingantattun kamfuna da dillalai, su kuma manoman sun bayyana buƙatar da ke akwai na gwamnati ta agaza wajen samar da waɗannan ingantattun iraruwa masu saurin yi cikin sauƙi don rage raɗaɗin wannan matsala ta rashin kankamar ruwan sama a daminar bana. Jamilu Ibrahim Gusau.